Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, idan muke karanta muku littafin Halin Yau wallafar Surayya Gwaram. Juyin duniya yayi da Jawad kar ya ce masa malam, amma da ya fara cewa daɗi, idan ya ji Sa'ad ta ce malam shikenan sai ya ce malam din. Sai ya fara ce mata ɗaliba, ko abu ne sai ya bawa Jawad ya ce ungo je ka kai wa ɗaliba. A ƙoƙarinsa na ita ma Jawad ya dinga kiranta da haka, amma sunan bai bi ta ba, saɓanin shi da malam ya zauna a bakin Saraɗau, ita kuma mami yake ce mata. Tun lokacin MK yake yi wa Sa'ada mitar ya san Jawad ya fi santa da shi, ita kuma dariya yake bata idan yana wannan rikicin nasa. Wata rana ta yi dariya, wata rana ta ce haba malami na, sai ya yi murmushi ya ce a da nake malaminki, ta ce har yau malamina ne tunda har yanzu karatu nake yi a gabanka. Wanne karatu kike yi a yanzu? Ta ce da kuwa koyar da ni da ilimi da tarbiyya, yanzu kuma kana koya min karatun kyankyasar jarirai. Tana faɗin haka sai ta gudu ta bar shi. Ya bi ta yana dariyar maganar ta ƙarshe, wai kyankyasar jarirai. Ya zauna kusa da ita yana cewa ai kuwa dai kin yi gaskiya, ni yanzu ma so nake yi mu zama mu huɗu, ya kamata ki je ki cire abin nan mu fara sabon karatun kyankyasar jariran. Tana dariya ta ce karfa man asiri, kai da kace sai na fara karatu na yi nisa sannan zan kuma samun wani cikin. Yana dariya ya ce da bakin ki kika faɗi wannan maganar? Ta rufe ido tana jin kunya na kama ta. Ya zauna kusa da ita ya ce kin san dai kin yi jam ko? Kyau ne bata yi ba, na ce ki je FCE kin kasa fahimta ta, da yanzu kin fara NCE ɗinki ai. Kin ga yanzu dole ki sake zaman jiran wata shekarar, maimakon haka gara mu samu baby, ai akwai masu karatu da goyo ma. Shiru ta yi, ita ma tana son haihuwar yanzu, musamman idan ta tuno fuskar baby girl ɗinta da ta rasu mai kama da ita, sai ta ji ta zaƙu da ta sake haihuwa. Ta san da ta rayu da tana nan ta fara tafiyar ta ko ina. An ce min idan ina haihuwa rututu ba bari na zaka yi na yi karatu ba, ni kuma na ce miki zaki har sai kin ce ya ishe ki. Shin maganar wa zaki ɗauka, tawa ko tasu? Shikenan zan cire, amma yanzu ka manta jami'an lafiya suna yajin aiki? Na manta, idan suka koma bakin aiki sai mu je a cire ko? Ya faɗa cike da kulawa da rarrashi. Su Halima na zuwa ta faɗa musu malam ya ce ko da goyo za ta iya yin makaranta, karatu har sai ya ishe ta. Safina ta kaikaici ta ce wato ya ga kin yi kyau kin bar Sa'ade kin dawo Sa'ada, shine zai sake ɗarka miki wani cikin ko? Ke kuma har kin yarda da maganar sa. Suka kwashe da dariya. Halima ta ce na rantse miki da Allah ƙarya yake miki, barin ki ne ba zai yi ba, kar ki yi sake ki cire abin nan sai kin tabbatar kin fara makaranta. Tunda shi san haihuwar yake yi sai ki yi amfani da hakan ki cimma burinki. Sa'ada ta yi shiru amma bata fahimci bitar Halima ba, ta ce kamar yaya na cimma burina? Eh, tunda so yake yi ki cika masa gida da yara mana, sai ki kafe ba za ki haihu ba sai ya nemo miki admission idan har da gaske zai barki. Maki 3 ne kacal ya hana point ɗinki su kai, da ya so da tuni ya samo miki admission. Lecturer ne fa, yana da alfarma wallahi. Safina ta ce ai ni ban san wanda ya iya rainin wayo irin man ɗin nan ba, mugun macijin sarika noke ne. Idan kika ga yadda 'yan mata suke sintiri a gurinsa sai mamaki ya kama ki. Farar fatarsa da tsayinsa ke rudar su. Halima ta cafe da cewa ita ma Gogel ɗin ai abin da ya ruɗe ta kenan. Banda haka ina da kamar Alhaji Mamman ba zan yi kukan rasa komai ba, ina zan tsaya kula wannan mutumin. Kin san Allah Safina da Alhaji Mamman ta aura, ni kaina da tuni na jike da arziki. Mutura ta Alhaji Mamman za ta iya cewa yayi mata tsufa. Matashin saurayin nan da kasuwa ta ɗaukaka ke shine ciyaman ɗin Buji Ventures, shi ma ya so ta fa. Safina ta ce ina ruwanta da tsufansa, lokacin da daɗin mu ya auri mam ɗina ai kamar ita da Alhaji Mamman ɗin ne, gashi nan har yau suna tare, ta yi lif tana cin arziki, har mu ma muna cikin sa. Kawai rashin rabo ne irin na Gogel, ga kuma rabon Jawad da kanwarsa a cikin ankul. Ai kuwa rashin rabo ne, na yarda da ke, Allah ya raba mu da rabon wahala. Halima ta faɗa tana jin takaicin rashin auren Alhaji Mamman ɗin. Duk zuwan su ba su da aikin komai sai kushe MK, alhalin a gidan suke zuwa su ci abinci mai rai da motsi, suna ci suna kushe shi. Barin ranar da babu wuta ko nama a abinci, sun dinga faɗin mutum kamar MK ya kasa kunnawa matarsa da ɗansa ɗaya janareto su ji daɗi, dole sai dare, daren ma sai ya fara nisa. Allah muna roƙon ka tsari daga auren matsolan namiji. Haka har lokaci ya sake ja ba su fasa zuwa ba, yanzu kuma sun ɗauki sarar shanye mata kayan ti ta hanyar yin gullisuwa, ko sai sun ci abinci su ce za su sha ti ko cornflakes. Haka suke sake cusa mata ƙarya a ranta, ba da komai take amfani ba sai kaya masu tsadar gaske. Yadda take tafiyar da tsarin rayuwarta tamkar matar attajiri ba wai ƙaramin lakcara ba.
Gayinta ya ƙaru kuma komai nata ɗaukan ido yake yi saboda sai zaɓaɓɓe. A lokacin MK babu abin da yake so irin farin cikinta. Shi da kansa har mamakin yadda yake tsoron fushinta yake yi. Komai take so haka yake yi mata. Kusan albashinsa da ƙyar yake iya riƙe su saboda hidimar Sa'ada. Kowanne wata da abin da za ta ce tana so haka zai yi mata, jikinsa na rawa. Mantawa yake yi da hidimar kansa. Daga ya sallama Hajiya shikenan zai sa Sa'ada da Jawad a gabansa. Amma duk da haka Sa'ada bata fahimci matsanancin santa da yake yi ba, da kuma sa'a da ta yi mai son kyautata wa iyali ne. Sai ta fara wuce makaɗi da rawa, ba ta cika nazari kafin ta aiwatar da komai. Suna cikin haka Jami'ar Bayero ta fara yanka fili manya tana raba malaman makaranta. A hankali za a dinga cira albashinsu. Mahmud da saya wannan shekarar ya yi aure kai tsaye biyu ya karɓa, da nufin idan ya tashi ginawa sai ya gina mai yalwa. MK kuwa fargabar karɓar ɗayan ma ya shiga yi, saboda a halin yanzu ba dan shagon askinsa ba da sai ya hada da bashi a wata. Mahmud yayi ya karɓi guda biyu, MK na buɗe bakin sai cewa yayi ɗaya zan iya karɓa, shi ma ɗin sai na yi shawara da Sa'ada kar na zo ta kuntata. Mahmud yayi galala yana kallon sa ya kasa haƙuri ya ce, idan na ce ka bari tafi ƙarfinka ka ce ba haka ba, idan na ce tsoronta kake ji sai ka ƙaryata ni. Murmushi MK yayi tare da cewa kowanne namiji da yanda yake zaune da matarsa, kowace mace da irin alherinta da irin kuskurenta. Nisanta nake yi da dukkan alherinta da kuma kuskurenta, ba na jin tsoronta amma ina jin tsoron fushinta. Don haka dukkan abin da zan yi don na samu zaman lafiya da ita to wallahi zan yi. Mahmud ne ya tsinci bakinsa da faɗin haka ne kam, musamman da ya tuno yadda ta iya girki da kwalliya, gidanta kullum a gyare, hatta Jawad kullum fes-fes zaka gan shi. Sannan tana da kyakkyawar mu'amala da jama'a, don kuwa hatta amaryarsa yaban kirkinta da gayinta take yi. Iya abin da ya sani na zahiri akan ta kenan, ina kuma ga mu'amala ta sirri tsakaninta da MK. Sai ya tsinci kansa da rashin ganin aibin yadda abokinsa ya yi dip a soyayyarta, ya lalace a kanta, da yadda zai siya mata sutura na maƙudan kuɗaɗe, shi ya siyi masu sauƙin kuɗi ya saka. Bai karɓi filin nan ba sai da ya shawarce ta, ta ce ka karɓi guda biyun mana malam, idan na karɓi biyun fa hakan na nufin sai mun rage wasu abubuwan tunda za a dinga yanke min kuɗi ne, tunda dai wata ran gini za ka yi min mai kyau, gashi ka ce idan filin biyu ne har gadin za ka yi min ko, ai sai a haƙura da wasu abubuwan, Allah ya sa ka kammala biyan su. Ya ji daɗi sosai har ransa da yanda ta fahimce shi, ya karɓi filaye guda biyu. Mahmud na ta yi masa tsiyar madam ta ba shi go ahead kenan. Shikenan suka canja daga rayuwar luxury zuwa tsaka-tsaki, sai dai ba ɗauki lokaci mai tsayi ba abubuwa suka fara canjawa, saboda yadda su Halima suke mata shaguban yanda MK ya canja mata. Suka dinga faɗin babu wani fili da ya karɓa, in matan banza yake kashewa kuɗin, raina ta kawai yayi, shi yasa ya shirya miki wannan ƙaryar. Ita kuma tana ta gasgata su, ta kasa gane gadar zare suke yi mata. Sannan hankali sai suka fara kushe talabijin ɗin falanta. A lokacin plasma bata yi yawa ba. Kullum suka zo sai sun ce wannan TV kamar ba gidan ma'aikacin gwamnati ba, kusan shekaru 4 amma ya kasa canja miki komai, tunda muke zuwa kullum abu ɗaya muke gani. Idan ta kawo musu pure water sai su ce wai ruwan warin nama ko karnin kifi yake yi. Suna faɗin freezer da zai siya ta nama da kayan miya ne yake ganin asara, gara ya je ya raba wa 'yan mata a waje. Tun ba ta yarda har maganganun su suka shige ta, musamman da ta ga falon amaryar Mahmud sai ta sake rikicewa ba tare da ta yi nazarin kayan da suke rainawa ita ba a yi mata kamar su ba. Ta fara rikice masa ya kasa gane kanta, ya zauna yana rarrashinta har ya samu ta ce ita tibin bango take so ya siya mata. Ya riko ta cikin kwantar da murya ya ce ki yi haƙuri zan siya amma ba yanzu ba, kin san dai yanzu ba cikakken kuɗi nake samu ba, amma da zarar na ci ƙarfin biyan su zan siyo miki, ba sai na kammala biya gaba ɗaya ba. Ya ƙara da faɗin wace kamfani kike so? Ta faɗa masa. To ki daina ɓata ranki akan maganar TV kin ji, mecece talabijin kuma? Ya lallaɓa ta da maganar TV, sai kuma wayar BlackBerry ta shigo. Kullum su Halima hirar BB chat, Safina kam tana an siya mata, yayin da Halima take fatan saurayin ta ya siya mata. A ranar da saurayin Halima ya kawo mata wayar suka je gidan Sa'ada suka nuna mata. Halima na faɗin kina ganin saurayi ma da bana ɗaga masa ƙafafuwa ya fidda kuɗi ya siyo min, bare ke da kike tare da mijinki. BB chat ɗin nan ya yi matuƙar gigita Sa'ada, musamman da aka tabbatar mata sai masu irin wayar ne suke yi. Kullum mitar ya siya mata waya take yi. Ran nan da ya gaji ya zaunar da ita ya ce kin san zaki dame ni, mai yasa kika bani shawarar na karɓi filaye guda biyu? Bani da kuɗin da zan siya miki wayar da kike magana a kanta. Ni kaina ban riƙe irin ta ba. Ai kuwa zaman su ya dawo wani iri, saboda ta ƙudure a ranta da gaske 'yan matan banza yake yi wa hidima, ita kuma ya bar Ta ko oho, musamman da ya ki yarda ya kai ta ga filayen nasa. Ranar wata Juma'a sai gashi da sabuwar TV plasma. Ga mamakin sa bata yi wani murna ba, lamarin da ya ɓata ransa sosai. Haka ya daure ya kira mai gyara ya haɗa mata har da satellite. Kalanta kawai yake yi, a zaton ta siyan TV zai sa zaman su ya dawo normal, amma sai ya ga saɓanin haka, saboda ta riga ta yi nisa a san BlackBerry, ta samu shedanin ƙawaye masu yi mata famfo. Haka suke ta gungurawa yau fari gobe tsumma, musamman da ya tsaya akan ra'ayinsa na ba zai siyi waya ta maƙudan kuɗaɗe ba. Haka jarrabawar JAMB ta fito a lokacin da FCE ta fidda jerin ɗaliban da suka samu gurbin karatu har da ita, inda za ta karanta Primary Care Education. Jiran lokacin fara ɗaukan darasi take yi nan da 'yan watanni, hakan bai sa ta sako ba saboda ita biyu ke take so. Safina sai cewa take yi, mijinki is very smart, ya rantse ba zai kai ki makarantar da yake ba don kara gane yana da mata. Yau da gobe aka ce tafi ƙarfin wasa, ya gaji da zaman rashin walwalar su, ya kukuta ya siyo musu Android shi da ita. A lokacin bata jima da fitowa ba, don haka ita ma mai tsada ce. Ga mamakin sa ko na gode ta gagare ta faɗa, wanda ko kaɗan ba halayyar ta bace. Ko abu bai yi mata ba za ta yi godiya ko da a gajirce ne, amma wannan ajiyewa ta yi a inda ya bata ba tare ta duba ba, ransa ne ya ɓaci da ita irin wanda bai taɓa ji ba. Ganin idan ya ci gaba da zama kusa da ita komai zai iya faruwa tsakanin su na rashin jin daɗi. Hakan ya sa ya miƙe ya fita zuwa shagonsa, bai dawo gida ba sai ƙarfe 11:27. Ya sake tarar da wani ɓacin rai da ya fi na farko, wato rufe masa gida. Bugu kaɗan ya yi ya haƙura don kar maƙwabta su fahimci abin da ke faruwa. Ya dinga kiran wayar ta babu ƙaƙƙautawa, tana shiga amma ta ƙi ɗauka. Ƙarshe ma sai ta kashe wayar gabaki ɗaya. Haka ya kwana a gate a cikin mota, ya yi kwanan zafi da sauro, barci kansa rabi da rabi ne, wanda wannan daren yana cikin jerin darare masu tsayi da ya fuskanta a rayuwarsa. Duk juyin da zai yi, tunanin irin hukuncin da zai yi mata yake yi, ya gaji da wannan bala'in, zai nuna mata neman zaman lafiya ba shine lasisin da za ta dinga wulaƙanta shi ba. Ko da asuba kin buɗe masa ta yi, don wulakanci kuma ta kunna wayar amma ta ki ɗagawa. Ya yi mata text ya fi sau 10 har kuraren zai faɗa wa Baffa ya yi, amma ko gezau. Har ƙarfe 9 na safe yana harabar gidan, takaicinsa ɗaya baya ajiye kaya a mota. Mahmud ya kira ya faɗa masa halin da ake ciki. Da ƙyar Mahmud ya shawo kanta ta buɗe masa, domin kuwa cewa ta yi ya koma ya dawwama a gurin Farida. Yana jin lokacin ta zare sakata, amma bakin ciki ya hana shi tashi. Ya jima yana addu'ar samun sauƙin zuciya kafin ya samu sassauci. Yana shiga gidan kai tsaye ɗakinsa ya wuce ya yi wanka, ya fito ya shiga kicin ya haɗa wa kansa abu mai sauƙi, ya koma ɗakinsa ya rufe. Yini guda bai fita ba domin ramuwar baccin da bai samu yayi ba. Ita kuma tana zaune a cikin shirin ko ta kwana, har sun yi waya da Halima ta faɗa mata abin da ta yi masa jiya. Ta ce mata da kyau, gobe idan ya sake har gate ɗin ma za ki rufe. Sai a zahar sannan ya tashi, ya fito da shirin fita masallaci. Jawad ne ya biyo shi riƙe hannunsa suka tafi bayan ya yi masa alwala. Suna dawowa Jawad ya dinga jan hannunsa yana cewa mami falo. Ya daka masa tsawa ya shige ɗakinsa ya ɗaga murya ya ce je ka wurin ta kai, domin ita da babu duk ɗaya ne a gurina. Jawad ya fashe da kuka saboda tsawar da bai saba da ita ba. Abin ya yi wa Sa'ada ciwo a fili ta ce, Allah ya sa yau ka sake yin dare, za ka san ni da babu ɗaya muke. Tsawon kwanaki 2 zaman nasu ya sake yin tsami, domin shi ma fushi ya ɗauka da ita sosai. Ya ɗauke sabuwar wayar da ta bar masa a gurin, sannan ya karɓe wacce take amfani da ita. Lamarin da ya sa rikici ya sake ta'azzara a tsakanin su kenan. Ta ɗaya ɓangaren kuma sai shirin tafiya Abuja yake yi saboda za su yi wata jarrabawar scholarship da gwamnatin tarayya za ta tura malaman jami'o'i ƙaro ilimi a ƙasashen Birtaniya, Kanada da kuma Rasha. Bai faɗa mata zai yi tafiya ba har sai da ya kammala shirinsa da zai tafi, ya tsaya daga bakin ƙofar falon ya ce, zan yi tafiya sai Allah ya dawo da ni. Ya ba wa Jawad 3,000 ya ce ya kai mata. Mamaki ne ya sa ta kasa buɗe baki ta yi magana. Ya juya ya tafi, Jawad na ta kukan zai bi shi. A tunaninta kwana ɗaya zai yi ko biyu, amma sai da ya shafe kwanaki 5 babu shi babu alamunsa. A kwana na 6 ne idan ta ya fara raina fata, musamman da ta tabbatar da Mahmud suka yi tafiyar. Amma shi ya dawo kwana 2 kawai yayi. Kuka ta dinga yi tamkar shi ne mafita, ga rashin waya da ke addabar ta ga kuma rashin sa. Sai da yayi sati guda sannan ya dawo. Kallo ɗaya ya mata ya san ta ji jiki. Saƙonsa ya dake ta sosai.
Amma saboda halinta na taurin kai ko kallo bai ishe ta ba. Washe gari da ya fita sai da ya kai ƙarfe 11 kafin ya dawo domin ya jarraba ta ya gani. A ɓangaren ta tana son ta rufe masa gida amma ta kasa. Kwanakin da ya yi baya gida su ne mafi tsauri a dukkan rayuwarta. Tunda suka yi aure bai taɓa yin tafiyar da ya kwana ba tare da ita ba. Ta san rufe masa gidan da ta yi ne yasa ya yi wannan tafiya mai tsayi ba tare da ita ba. Ba magana mai daɗi ko na zai yi misan ɗanta. Ya dawo ya tarar da gida a buɗe ya yi murmushi. Yau ma ɗakinsa ya zarce. Wannan abin ya dame ta sosai amma ba ta jin za ta iya ba shi haƙuri tunda ai ita aka zalunta. Washe gari yana shirin fita ta fito ta tsaya tsakar gida sai da ya fito sannan ta ce ina son zan je gida. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce ba za ki je ba, ya sa kai ya fita. Ta ja tsakin da ya sa shi juyawa da sauri kafin ya yi magana ta ce dama idan mutum na cin amanar matarsa sai ya yi ta ɓoye ta a cikin gida ai. Me za a yi da auren likitan mata da mai koyarwa a jami'a? Aiki ne na 'yan iskan maza masu juyawa matansu baya idan sun samu biyan buƙatarsu. Ya zuba mata ido yana jin wani irin abu mai kama da tsanarta na son yi wa zuciyarsa darar mekiya. Ya nuna kansa da yatsansa ya ce ni kika zaga? Idonsa ya kaɗa ya yi jawar ya rasa inda zai saka ransa ya samu sauƙin zafin da zuciyarsa ke yi masa. Ya girgiza kai ya ce na gode amma za ki biya abin da kika aikata Sa'adatu. Ya juya ya fice da sauri. Ganin yanayinsa ya sa ta jin nadama na ɗan shigarta, musamman yanda ya nuna kansa yana tambayar shi ta zaga. Ta san bai taɓa zaton za ta iya zaginsa ba, ita kuma baƙin cikinsa ne yake neman kashe ta a tsaye, sannan ma a ina ta zage shi. Fushi ya ɗauka sosai. Sun kai sati a haka, abin ne ya fara fin ƙarfinta. Rama take yi a tsatsaye ko ufan baya ce mata. Idan yana gida Jawad na manne da shi yana ba shi labarin ya ci abu kaza da iri kaza, ko ya ce sa anti Safina sun kawo masa abu kaza. Hankalinta bai taɓa tashi sosai ba sai da yayi shopping ta ga iya abin da ya zama dole ya siyo, wanda ya saba siya na kyautatawa duk bai siyo ba. Duk wani tarkacen kayan kwaɗayi babu su a siyayyar nan. Hatta kayan miya da yake zuwa Janguza ya lodo musu wannan karin ko guda ɗaya bai siyo ba. Sannan a durowa yake ajiye kuɗinsa baya mata iyaka. Ya zara ta zara har su ƙare a haka. A wannan lokacin sai ya zauna ya kiyasin 200 zai ishe ta a kullum da sunan kuɗin cefane. Don haka sai ya adana kuɗinsa yake bata wannan 200, Jawad yake bawa ya kai mata. A wannan lokacin da ya rikice mata ya canja sosai, sai ta gane ashe dai kirkinsa har yawa ne da shi. Ta fara neman hanyar sulhu amma ta rasa yadda za ta yi. Ya ƙi ya bata dama ko kaɗan. Ko ta kai masa abinci baya taɓawa, haka take ɗauke abinta. Ta fara ɗaukar wanka da kwalliya, shi kuma sai yake rantsa idanuwansa daga kallonta. Ta rasa me kuma za ta yi, sai ta dawo da gyara masa ɗakinsa. Kullum idan ya fita za ta shiga ta gyara gyara na musamman. Ranar da fara da ya dawo ya gani a ransa ya ce, za ki san ba ke kaɗai kika iya neman masifa da tashin hankali ba. Ganin ta ɗebe kwanaki tana bin hanyoyin neman sulhu amma ya yi baris da ita sai ta canja salo. Ranar da daddare da ya dawo ta kai masa abinci da tea ɗin da ya zame masa ka'idar sha duk dare. Tana ajiyewa ya ce fita da suna gode. Ta yi shiru tana kallon sa, shi kuma yana zaune yana nazari a waya amma yana jin kallonta a jikinsa. Dan Allah malam ka sha shayin nan na roƙe ka. Ya girgiza kai ya ce na ƙoshi ne, ki ajiye zan sha da safe. Da murna ta ce na gode. Ta ɗauka ta mayar kicin ta adana abincin a fridge. A gurguje ta yi wanka, ta bi dukkan jikinta, ta shafa turare masu daɗin ƙamshi, ta ɗauko rigar bacci ruwan madara mai santsi ce kuma very transparent, ta gyara gashin kanta, ta shafe shi da man gashi. Ta tsaya a gaban madubi tana kallon kanta. Tabbas ko ita ta burge kanta, sai ta tsinci bakinta da yin tasbihi da godiya gurin Ubangiji. Hakika an kyautata halittarta. Har ta je falo kuma sai ta dawo. Tana bin cinyoyinta da kallo. Iyakacin rigar rabin cinyarta ne, ko kusa da gwiwarta bata zo ba. Bugu da ƙari bata sa komai a ƙasar rigar ba. Shaiɗan da zuciya suka fara wasan kura da hankalinta, suna kitsa mata idan ta je a haka ta yarda ita ce mai laifi kenan, bayan duk irin yanda ya nuna mata ita da babu ba su da maraba. Ta tuna yanda ya shafe sama da sati 2 bai neme ta ba, shaiɗan ya sake tunzuro ta. Yana ƙara jaddada mata bai wani damu da ita ba, idan ba wata ya samu a waje ba yaushe zai iya jure tsawon kwanaki bai raɓe ta ba. Tabbas matan banza yake bi. Ta koma ta kwanta a gadonta tana jin hawaye na bin fuskarta, sai juyi take yi tana kallon yadda Jawad yake barcinsa cikin nutsuwa. Tana jin ina ma ita ce shi da ba shi da wata matsala a duniyarsa, in dai zai ci abinci a yi masa wanka a bashi sweet shi kenan, bai san komai ba na bacin rai. Ta kasa barci sai ta zabar ta sako daga gadon. Tana jin dolensa ne ya faɗa mata mai yake nufi da ita, yake kuntata mata, yake kuma yin fushi da ita. Ta kunna fitilar ɗakin ta fice ba tare ta kashe ba saboda Jawad. A zaune ta same shi yana makin ɗin exams ɗin ɗalibai. Ya amsa sallamar ta, hankalinsa na kan takardar da ke gabansa. Ganin bai ɗago ba yasa ta ce ina son magana da kai.
Yana ci gaba da makin ya ce, "Amma dai kin ga aikin da ke gabana ko? Sai ki jira na kammala ko kuma ki tare lokaci na gaba." Hawaye ne ta jina neman ƙwace mata da ta tuna kafin su fara takun saƙa baya iya yin aiki sosai matuƙar suna tare, ya fi kauri gurin tsokanar ta. Ko ya biye mata su yi ta shiririta, tana ba shi labarin ai tana yawan mafarki ta zama hajiya, ta zama big madam, shi kuma ya yi kuɗi ya zama Alhaji, ya gina musu ƙaton mansion. Sai ya ce, "Ina fatan dai baki gana ƙara aure ba ko?" Wani lokacin ta ce bata gani cikin daɗin rai, wani lokacin kuma ta ce abin da yake ranka kenan. Sai ta hau bori, shi kuma ya lalace wurin rashinta. A haka har su cinye lokaci mai yawa ba su farga ba. Amma a yau ga ta a gabansa yana nuna mata ba shi da lokacin saurarenta. Aikin da yake yi ya fi ta muhimmanci kenan, da gaske da ita da babu duk ɗaya ne a gurinsa. Sai kawai ta fashe masa da kuka irin wanda ta tabbatar yana gigita shi. Shiru yayi yana jin kukan da take masa, yana ayyana rashin mutuncinta kullum ƙara gaba yake yi. Ransa ne ya ɓaci iyaka, musamman yadda ta ware murya tana masa kuka tamkar wanda yake mata dukan kawo wuƙa. Ya kasa cewa komai domin zuciyarsa sai faɗa masa take yi, kada ke ta kawai. Ko ya huce kaɗan cikin takaicin da take guma masa, ita ma kuma sai ta yi kukan mai dalili. Tsawon lokaci tana kuka, jikinta ne ya yi tubus a dalilin halin ko in kular da ya yi mata. Da gaske dai malam ya gaji da ita, hakan ne yasa ta fashe da sabon kuka fiye da wanda take yi. A harzike ya nuna ta da yatsa yana cewa, "Tashi ki koma ɗakin ki, ki ci gaba da kukan naki a can. Idan kuma har baki gama min tuya a gurin makwabta ba, sai ki ƙara himma har su shigo su cece ki." Jin haka yasa ta rage sautin kukanta, shi kuma ya ci gaba da aikinsa, amma ba shi da sukuni ko kaɗan. Ya kuma yi alƙawarin ba zai ce ta daina yin kukan da take yi ba. Ai kuwa kusan raba dare ta yi tana masa gunjin kukan da babu shagwaɓa. Sai zallar ɓacin rai, irin kukan da mai yin sa yake son a rarrashe shi. Lura da hakan da ya yi, shi kuma ya baraz da ita, don kuwa bai ga dalilin kukan nata ba. Shi ta musgunawa, ta yi masa rashin kunya, bata ba shi haƙuri ba, shine take sa ran ya rusuna mata. Lokaci yayi da zai daina biya wa son zuciyarsa akan al'amarinta. A inda take zaune ya barci ya awon gaba da ita, sai sakin ajiyar zuciya take yi. Sai da ya gama aikinsa ya kammala komai, ya ɗauko Jawad ya kwantar da shi, ya ɗauko bargo ya lullaba mata, sannan ya kashe fitila ya kwanta bayan ya runguma Jawad jikinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.